Gurin kowane musulmi kenan ya shiga aljanna. Gashi na ce maka kana shiga Tijjaniya, a ranar za a sa mala'iku su rubuta ka, za ka shiga aljanna, ba maganin hisabi, ba iqabi. Ba kai kaɗai ba, matanka ko nawa ka aura, huɗu misali, a kiyaye ka sake su, huɗu ka saka, huɗu ka saka misali, in dai matanka ne ka taɓa auren su, duka za su ji aljanna. Iyayenka, uwa, uba, babanka da dangin shi, mahaifiyanka da danginta, kuma aljanna ba hisabi, ba iqabi. Su wancan gidan surukanka su ma haddasu za su shiga aljanna ba hisabi, ba iqabi. To kai ka karɓa kuma ko da su ba sa yi, in dai ba sa zagin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ka kusan ƙuriyar mutum in ji lalace da shi na cewa nafsi nafsi. To kaga ce da kai da familinku kana cikin amana, kana cikin aminci. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu kanu yattaqun. Jagoran su shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Tsakani da Allah, kun ga irin waɗannan labarin ta malamatu shine asalin ɗariƙar. Kar ka ɗauka wai a'a, a rubuce suke, karanta musu ake yi. Daga cikin irin wannan labarun ba, wai idan mutum ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, Allah zai sa mala'iku su rubuta sunansa ɗan aljanna, babu hisabi, babu azaba. Karɓansa musulunci bai sa a rubuta sunansa babu azaba, babu hisabi ba. Karɓan ɗariƙa ne zai sa a rubuta sunansa babu hisabi, babu azaba. Kuma idan ya karɓi ɗariƙa, shi babu azaba, babu hisabi, babu iƙabi, babu azaba kenan. Idan yana da mata, matansan babu hisabi, babu azaba, kuma ko ya sake su. Iyayensa, mahaifinsa da mahaifiyarsa, babu hisabi, babu azaba. Dangin babansa babu hisabi, babu azaba. Dangin mamansa babu hisabi, babu azaba, kuma ko su ba su karɓi Tijjaniya ba. Don Allah malam, don Allah malam, wannan a ce maka da shi za a yi addini. Jama'a mun fahimta? Eh. Ita kuma ta malmatu shekara 7777 da kwana 7. Idan mutum ya mutu aka buɗe kabarinsa kaga gashi lib-lib a jikinsa, to yana son Shehu Tijjani ne bai karɓa ba. Amma in ya karɓi Tijjaniya baya zaman kabari. Za a tafi da shi wai ko barzakul a'ala ne? Shi baya zama a kabari. Ka san bana hadara ta yi girgiza. Ta yi girgiza. Hadara ta yi girgiza bana. Ta girgizo abubuwa da yawa. Ta girgizo abubuwa da yawa. Ta girgizo abubuwa da yawa. Wai ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kama hannun Ibrahim Inyas ya ɗaga shi a filin alkiyama, ya yi alfahari da shi wa al'ummomi da annabawa, wake da irin wannan? Wai zai kama hannun Shehu Ibrahim ya ɗaga hannunsa a filin alkiyama. Ina Abubakar ɗinsa? Ina Umar ɗinsa? Ina Usmanunsa? Ina su Alhassan da Usaini? Wai zai kama.